Da haƙuri. Huda, kun yi zama na amana da ita. Ka so ta, ta so ka. To Allahn da ya halicci Huda ya fi ka santa da ya ɗauki abin shi. Yanzu ƙauna da take tsakaninku da Huda ba wata ƙauna ba ce wacce ta wuce illa ka dinga mata addu'a. Shi ne ƙaunar da za ku dinga yi, za ka dinga yi mata. Abin da zai dinga zuwa yana samun ta kenan. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ka ji ko? To kai ta haƙuri dai. Yawwa. To magana ta ta biyu kuma. Au, sannunku da zuwa.
Alaikum salam.
Sannu da zuwa. Sannunku da zuwa. A, nan ɗin ma ya ishe, ba komai. Yawwa, sannu da zuwa.
Sannun ku.
Yawwa.
Ina wuni?
Abban. Lafiya.
Haƙuri kuma.
Haƙuri da godiya.
Allah sarki. Sannu da zuwa.
Abba, daman Nasir ne ya zo daga garinmu zai yi muku gaisuwa.
To mun gode.
Ba da lala, ba da lada. Allah ba da lada. Yawwa, to. To shine kaga mun zauna da su kawu da su babba. Duk an zauna da su an yi shawara. Abin da za a yi, mun yanke shawarar cewa ta Rukayya sai ta mai gurbin ‘yar uwarta Huda marigayya. Ka aure ta, ta maye gurbin ‘yar uwarta, tunda akwai ƙauna mai ƙarfi dama tsakaninku da Huda. To ita ma kuma ta gida ce, an riga an saba. Dan ba wani abu a cikin wannan magana. Mun riga mun gama magana, mun yi shawara, muka yanke wannan hukunci.
Amma akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninta da Yusuf.
A, to shine me? Ina ruwana? Ni ba wannan zancen nake yi ba fa. Yawwa.
Wato, Nazifi, dan Allah, kar ka watsa mana ƙasa a ido. Wato kimarka da mutuntakarka da mutuncinka muka duba, ya sa muka ce bari mu haɗa ka da ‘yar uwarta, ko ta rage ma raɗaɗi a zuciyarka na rashin ‘yar uwarta. Don Allah Nazifi, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri don Allah. A hankali ita ma za ka saba da ita.
Insha Allah kuwa. Ha, baby.
Kina nan?
Eh. Ina gajiya.
Na gajiya.
Madalla.
Tashi lafiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Ya na ji gidan naku shiru ne. Shiru kamar ba kowa, ina ita Rukayya?
Tana sama, tana shirya yaro ne zai tafi makaranta.
To Yusuf ɗin kuma fa?
Eh to shi ɗin ne, bari a kira shi. Ko ina yake na sai yana kusa tun da ya san lokaci ya yi.
Na kai shi ba?
Eh. Okay. User busy, user busy.
To ina ga yana waya.
Yana waya ne.
Zan kira ka insha Allah.
Yawwa. Assalamu alaikum salam. A Yusuf.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Madalla. Kuna nan lafiya?
Lafiya lau. Dama yanzu nake cewa ina kake? Ka zo yaron naka ana shirya shi.
Eh wallahi yanzu dama zan zo in kai shi.
To, sannu. Yawwa.
Nasir, na shiga ruɗani. Na shiga halin ƙaƙa na kayi wanda ban san yadda zan yi na cire kaina ba. Ban san yadda zan yi na kwance wannan ɗaurin gwarman da su abba na suka yi mun ba, Nasir.
Rukayya, bai kamata ki faɗa haka ba. In dai akwai tarken soyayya mai ƙarfi a tsakaninmu, Ya kamata ki fito fili ki gaya musu cewa ke kina da wanda kike so. Ba za ki aure mijin yayarki ba. Don na tabbata lokacin da ta yi aure, ta yi aure ne a bisa tsari na soyayya, ba tilasa mata sakai ba.
Amma Nasir, ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin waɗannan kalmomin za su fito daga bakinka ba. Kai ne mutum na farko da ya kamata ka dinga bani shawarwarin da za ka ɗora ni akan hanya. Amma ba ka dinga kaɗa min gangar shaiɗan kana so sai na bijirewa umarnin da iyayena suka bani ba.
Kina tabbas na san suna son abin da kike so. In ba haka ba kuwa wata rana za su yi da na sani.
Ni ma ya zama mun dole na so abin da suke so. Kuma ka sani Nasir, ina son ka ne fa. Shi ya saka nake ta ƙara jaddada maka na shiga halin tsaka mai wuya. Na shiga halin da ban san yadda zan yi na fidda kaina daga ciki ba. Amma kai kullum burinka kai ta tunzura ni. To, lafiyar kenan. Yusuf, ka san halin da na tsinci kaina a cikin gidan nan tun bayan rasuwar Yaya Huda. Dan Allah dan Annabi, ina so ka taimaka min ka amince da maganar auren nan a tsakanina da kai. Wallahi ba zan iya auren Yaya Nazifi ba, domin har yanzu kallonsa nake a matsayin mijin Yaya Huda. Dan Allah ka rufa min asiri Yusuf, ka amince da auren nan tsakanina da kai.
Rukayya, ina ƙaunarki, amma duk da halin da duk da hukuncin da iyayena suka yanke game da wannan abun, abin ya min tsauri, ban so ba, amma haka na tirsasa zuciyata, na lallashi zuciyata, na dangana Ubangiji. Ke ma ina roƙonki dan Allah, dan Allah, dan Allah da ki amince da wannan abu da suka zo da shi don mu samu mu tsira gabaki ɗaya.
Yusuf, ina ganin da kai da Yaya Nazifi duk ɗaya ne. Idan ka aure ni, to tamkar Yaya Nazifi ne ya aure ni. Wallahi ba zan iya rayuwar aure da Yaya Nazifi ba. Dan Allah ka yadda ka amince da maganar auren nan. Kaga sai mu ci gaba da riƙe yaronmu, tunda daman duk ragamar gidan nan a hannunka take.
Da auren yaya Nazifi da ni duk ɗaya ne a gurina. Duk wannan responsibility da nake ɗauka ba wanda zan fasa. Yanzu ne ma zan ɗora. Ki daure ki aure shi.
Yanzu Yusuf, daman ashe ba so na kake ba?
Rukayya, ina ƙaunar ki, ba za ki gane irin ƙaunar da nake miki. Ina miki ƙauna wadda za ki je ki tarar da Ubangiji da kyakkyawan zato da mutane da za su bi ki da shi. Duk wata ƙauna in ba ta biyayya iyaye da mutum zai nuna miki ba, ba ƙauna ba ce. Ki daure ki biyayya ga iyayenki, ki samu rabo. Ni ina ganin shine soyayya.
To shikenan, nagode.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. A Yusuf.
Sana'a.
A sannu.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya kuke?
Alhamdulillah.
Madalla.
Ya gida?
Lafiya lau.
Madalla.
Sai yau Allah ya maka nufowar zuwa.
Wallahi, na ji an ce kina neman nan.
Eh, zuwa ne ai dama na ce bari a nemo min kai. Saboda ina da magana ne da kai. Me ya faru tun da aka yi hutu ka kawo yaron nan cikin gida? Shikenan ka ɗauki ƙafarka daga cikin gidan nan. Ba ka shigowa. Sai dai kawai ka gama abin da kake yi sai ka fice kai naka guri. Kuma ɗan uwanka in ya kira ka a waya ba ka ɗauka. Me dalili? Me ya haɗa ku?
Gwaggo, akwai dalili mai ƙarfi.
To, ina so in ji dalilin.
Kin san dai na farko zuciya ba ƙashi ne da ita ba.
Haka ne.
Kuma ga alaƙa da nake da ita da matarsa wannan wanda ya aura. To dalilin da ya sa kawai na nisanta kaina da gidan kenan.
Sai ka yanke wa cikin gidan ƙauna. Saboda akwai wata alaƙa tsakaninka da matarsa abin da ya riga ya wuce. Shi kenan shi ɗan uwan naka ka rabu da shi kenan. Kuma in ya kira ka a waya sai ka ki ɗauka. Me ka riƙe to a cikin zuciyarka? Magana ta riga an yi aure ya riga ya wuce. Menene abin da zaka kwafe a cikin ranka kai da ɗan uwanka? Zumuncin Allah? Kake so ka yanke zumuncin? Ko shi ma laifin yayi maka to? Hmm? To dan me? Zai kira ka ba za ka ɗauka ba. Ba za ka shigo cikin gidan ba. An ji to ka daina shigowa cikin gidansa, gurinsa, gurin falonsa ka daina shigowa. Hmm? To amma an ya kira ka ai za ka ansa. Ka ji me zai ce maka. Hmm? A'a. Ba ma ɗaukar ba ma, ka duba in ya dawo ko a ina kan shi kan bashi haƙuri. Ka bashi haƙuri, zumunci Allah ya ce ai zumunci ba abun wasa ba ne wallahi. Kuma ko da wasa kar da haka ta sake faruwa a cikin gidan nan. Kakka yadda ka ɗauki wani abu a cikin zuciyarka.
To mama.
Ku riƙe zumunci. Ka ji ko?
Insha Allah mama.
Kuma ina so ka same shi. Ka je ka same shi ka yi mishi waya ko kuma ka zo ka same shi duk inda ka san za ka same shi ka ba shi haƙuri.
Zan kira shi insha Allah.
Yawwa, kan ƙara jin haka ta faru.
Mafi yawan zato na zuciya shi ne ke
Rukayya kenan.
kasance
Rukayya.
Na'am Goggo.
a zuci kai ƙudiri mai
Ina so in gaya miki. Ki zauna. Ki bi mijinki.
furci mai kyau
Ina yi bari na bari.
ɗahami.
Duk abin da ya ɗora ki a kai shi zaki. Ki masa biyayya daidai gwargwado. Ba don komai ba, kin ga 'yar uwarki? Ta zauna ta yi masa biyayya fiye da yadda ake zato. Ta yi haƙuri da dukkan abin da yake faruwa. Kuma aure zaman haƙuri ne. Kin gane? Zaman haƙuri ne. Yana ɗaya daga cikin abin da isa tarbiyyar da aka baku a gidanku. Ya sa muka ga abin yana da kyau. Ba zai taɓa yiwuwa mu yadda mu rabu da mu daina kan mu haɗa zuri'a da ku ba. To abin da nake so da ke kenan, ki zauna ki bi mijinki. Ina yi bari na bari. Kin ji ko? Kuma ki yi haƙuri. Komai ake ciki zaki saba. Ko ma menene? Ki yi haƙuri.
Wallahi Goggo, kullum ni ma ƙoƙarin da nake na ga na yi kenan. Amma kullum sai na gan shi a matsayin mijin yayata ba a matsayin mijina ba.
Ana kiranki.
Okay.
Ai baki sani ba. To ki ɗauka mana.
Ƙyale shi kawai Goggo. Wai wani ɗan ajinmu ne wanda muka yi karatu tare? Bai zo min gaisuwar yaya Huda ba, shine wai yanzu yake kira na a waya.
Ai to ada sai a ɗauka a gaisuwa.
Amma Goggo tun da bai zo ya min gaisuwa ba sai yanzu, kuma me amfanin sa?
To yanzu dai to ai yanzu ya ga kin yi aure. Ko kuwa?
Wayyo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum. Rukayya.
Wayyo,
Me ya faru haka? Yaya? Rukayya, yaya?
wayyo, Goggo, cikina ne yake ciwo.
Na'am. Ciwon ciki? Subhanallahi. A'a, to yanzu ya zan yi, ko da bari a kirawo Nazifin ko? Ina waya kira shi. Sannu, sannu.
Nazifi! Dan Allah ya za a yi ne Rukayya tana ɗaki ba lafiya fa tana ta murƙususun ciwon ciki. Eh? To wa zai kai ta? To shikenan, ka kira Yusuf ɗin, kaga yafi kusa, dan Allah ka kira shi maza maza ya zo ya kai mu tafi asibiti. To shikenan. Sannu sannu. Tashi tashi mu je ƙasa. Mu je mu je mu je. Mu je mu je mu je, mota za ta zo yanzu nan. Sannu sannu. Sannu tashi. Sannu sannu. Sannu. Ya haƙuri sannu. A'a. Ya haƙuri sannu. To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu. Hannu hannu. Sannu. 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 Sannu sannu. A hankali. Ya. Sannu. Yawwa.
Salamu alaikum.
Yawwa, Yusuf.
Yanzu da zai ce kina nema.
Eh, Rukayya ce ba ta da lafiya za a kai ta asibiti.
Gobe shi ba zai zo ya kai matar tasa asibiti ba.
Haba Yusuf. Haba. Yanzu ko ma me ike yi yanzu dan ya ce ka zo ka ɗauke ta ka kai ta asibiti sai ya zama matsala? Me yasa kake yin haka ne?
Ki haƙuri gogo, mu je kawai.
Yawwa da Allah abin nan tashi.
Kota.
Sannu.
Yaya na ka shigo? Sannu da zuwa.
Yawwa sa.
Bari in je in kawo maka abinci ko?
No, bashi kawai.
Ko wani abu ne yake damun ka ne?
Yau ba komai.
Ka sha maganin hawan jininka kuwa?
Kawai Allah sauƙi.
Rukayya, ki yi haƙuri, ki daina kuka. Duk abin da ke ga ya faru da mutum, muƙaddari ne daga Allah. Farin ciki ne ko kishiyar haka, alheri ne ko kishiyar haka. Nazifi dai ya rasu, ba zai dawo ba. Mu ma gaba ɗayanmu za mu rasu, ba kuma za mu dawo ba. Abin da kawai ya rage tsakaninki da shi shine addu'a, ita za ki ci gaba da yi masa. Mu ma kuma saboda halinsa, abin da za mu ci gaba da yi masa kenan. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa afuwa.
Alhaji, ina neman alfarma a wurinka.
Alfarma ta me?
Mu tafi da Rukayya can gida. Ta yi ta kabanta a can, ko ma ɗebe mata kewa.
Haba Hajiya, haba. Wani irin a ɗauki Rukayya tafi da ita gida, ta yi ta kaba a gida, gidan mijinta fa. Ai abin da ake so ai kenan, ta yi ta kaba a ɗakinta. Ko?
Yanzu saboda Allah idan kuka ɗauki Rukayya kuka tafi da ita, shi kuma wannan yaron fa. Ya zai ji? Ba zai ji da daɗi ba. A yi haƙuri don Allah don Annabi ku ƙyale ta a ɗakin ta ta gaba.
To Rukayya dai a nan za ta zauna ta kaba ta, babu inda za ta je.
Yawwa, abin da ya fi kenan dama.
Shikenan Alhaji.
Illa kawai mu ci gaba da yi masa addu'a. Allah ya gafarta masa. Rukayya ki haƙuri. Ki ci gaba da yi masa addu'a. Mu ma abin da za mu ci gaba da yi masa kenan. Allah ya gafarta masa. Allah ya masa afuwa.
Mafi yawan zato na zuciya shi ne ke kasancewa a zuci kai ƙudiri mai kyau, furci mai kyau.
Yusuf, ka gaya mun. Idan kana so na ka fito ka gaya mun kana so na. Idan kuma baka so na ka fito ka gaya mun mana na sani.
Rukayya, I thought mun gama duk da wannan maganganu.
Wallahi sai ka gaya mun, sai ka gaya mun kana so na ko baka so na.
Bai dace ki zo ki tare ni haka ba. Ya dace mu bar wannan magana. Rukayya, ki bani dama in wuce. Yanzu idan su anti da su goggo suka zo suka ganna irin wannan halin, me kike tunani?
Su gani mana, su gani, ina ruwana. Wallahi sai ka gaya mun matsayina yau a gurinka.
Ya idan na ce ba na son ki, na yi ƙarya wallahi.
To idan kana so na ka fito ka gaya wa duniya cewa kana so na mana.
Why are you shouting on me? Is it by force? Ba zan fito in gaya miki ba. Is that okay?
Yusuf, ni kake gaya wa irin waɗannan maganganun? Ashe ba za ka iya sadaukar da ra'ayinka akan farin ciki na ba? Ashe san da kake cewa kake kana min iyakan harshen ka ya tsaya bai kai cikin zuciyarka ba? Ashe za ka iya bari na cikin kunci da baƙin cikin rayuwa? Yusuf, ba za ka iya sadaukar da rayuwarka saboda ni ba?
Rukayya, ina so ki gane duk abin nan da kika faɗa wallahi ba abin da ba zan yi miki ba. Amma ki sa a zuciyarki cewa biyayyar Ubangiji ita ce ta farko. Kada mu sa son zuciya a cikin wannan abin da muke. Biyayyar Ubangijin dai ita ce.
Menene abin saɓa wa Allah dan ka fito ka gaya wa mutane cewa kana so na?
Saɓa wa iyaye, saɓa wa Ubangiji. Ina mai tabbatar miki cewa duk abin nan da muka yanke hukunci a zuciyarmu zai so samu rai. To me riban mu a ciki? Rukayya, idan na ce ba na son ki, wallahi, wallahi na yi ƙarya. Ba kuma na tunanin akwai ranar da za ta zo in ji cewa na daina son ki. Duk abin nan da nake miki ba komai ba ne face gata. Rukayya, dan Allah, dan Allah, ki daure ki biyayya ga iyayenki. Ba mu san me yasa Ubangiji ya mana haka ba. Akwai jarraba da Ubangiji yake wa ɗan adam. Ƙarshe idan ka yi haƙuri sai ka ga ta zo da kyau. To mu ɗauka wannan ƙaddara ce ko jarraba da Ubangiji zai jarrabe mu. Ba mu san me ya tanadar mana nan gaba ba. Ki yi haƙuri.
Wa nake so? Wa nake so? Wa nake so? Wa nake so? Wa nake so?
Gani Nasir, ka dame ni sai kira na kake ta yi.
Wa nake
Na dame ki da kira? In baro igari igari na zo gurinki sannan ki ce na dame ki da kira? Hakan shine adalci?
To amma dai ai ka san halin da nake ciki ko? To shikenan na ji, yanzu dai me abin da ya kawo mu.
Abin da nake so da ke shine ki fito fili ki gaya musu gaskiya. Ina son ki taka auren nan birki.
In taka wa maganar aure birki fa kace? Ta yaya zan in taka wa maganar auren nan birki?
Ma'ana ki gaya musu cewa ke ba za ki iya aurensa ba saboda shi ne ya yi sanadiyyar rasa rayuwar yayarki. Idan kika aure shi ke ma mutuwa zaki saboda baki yarda da shi ba ɗanyen kan kai ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Nasir, wannan magana ce take fitowa daga bakinka? Ai ko wanda bai je makaranta ba, ban yi tunanin zan ji irin wannan maganar daga bakinsa ba. Wai me yake damun ka ne don Allah?
Shi ranar biyar buƙata, rai ba a bakin komai yake ba, domin kuwa iyaye suna son 'ya'yansu. Idan kika faɗa musu haka, dole za su yarda da ke, kuma na san za ki saka musu shakku a cikin zukatansu.
To a gaskiya Nasir, in dai har akan ƙarya za mu gina rayuwar aurenmu, to wallahi auren ba zai taɓa yin albarka ba.
Kawai ki fito fili ki gaya musu cewa ki ba za ki aure shi ba, kuma ke ba za ki yarda a yi miki auren dole ba.
Yanzu Nasir, kai da nake tunanin za ka ƙarfafa min gwiwa, amma kai kake neman ka sa na bijirewa maganar iyayena? Kai kake neman ka sa na yi wa iyayena bore? A tunanina za ka ƙarfafa min gwiwa wajen yi wa iyayena biyayya, amma sai na ga saɓanin hakan. Shikenan, zan je zan yi tunani, duk abin da na yi tunani a kai za ka ji daga gare ni.
Rukayya! Rukayya!
Assalamu alaikum. Abba ina yini? Ya aiki? Lafiya ƙalau Abba. Abba na amince.
Amu alaikum salam. Yusuf, ya haka? Na ganka ba lafiya ne ko ya aka yi? Zauna, zauna, zauna akan kujera. Lafiya? Ya haka na ganka rai a ɓace, me yake faruwa? Baka da lafiya ne?
Mama, ina son auren Rukayya. Ba don komai ba don mu riƙe wannan yaron da ita kaɗai ya saba.
To in ban da abin ka Yusuf. Kuma dan zaka auri Rukayya kuma shikenan sai ka ɓata rai, ai wannan ba abin ɓacin rai ba ne.
Mama, yanzu waya fa muke da ita ta kashe wayan fa.
To in ban da abin ka, ai iyayen Rukayya masu karamci ne. Kuma sun san halin da ake ciki. Sun san irin zaman da yayanka yayi da yarsu. Ka gani? An yi zama na amana na mutunci, so da ƙauna. Da haka wani ai ba wani abu ba ne. Ni ban ga abin da zai zauna kana ɓata rai akai ba. Ko mutum ba ka kai ta yi waya, kai waya ta kashe maka waya baka san uzurin da take ciki ba. Wannan duka ba abin damuwa ba ne, kaji? Yawwa, Allah ya tabbatar mana da alheri. Kakka damu da wannan. Kuma Allah yadda zan kira kawunku. Zan gaya masa in ya so sai ya je sami iyayenta ya musu magana. Wannan ba abin damuwa ba ne, kaji? Kakka ji komai, ka kwantar da hankalinka, kaji? Ya daina ɓata maka rai. Kaji ko? Yawwa.
Amma Hajiya Fati.
Na'am Alhaji.
Kawun su Yusuf, ƙanin Nazifin Hudar Rukayya, Jiya ya bugo min waya. Yanayi min bayanin cewa suna son Yusuf a haɗa su aure da Rukayya. Sannan kuma akwai wani yaro Nasir, ɗan nan garin ne. Shi ma babansa ya zo da kansa gurina akan cewa yana nema a ɗansa Rukayya. To amma duk gaba ɗayansu na yi musu bayanin cewa a yanzu ba zan zaɓa mata miji ba, ba kuma zan tilasta mata ta auri wani ba.
Gaskiya ne Alhaji, amma idan in san samu ne.
A dakata, dakata. Rukayya,
Na'am Abba.
a yanzu mun baki wuƙa, mun baki nama, da ki zaɓi mijin da ke ga cewa shi kike so, shi ya kwanta miki a ranki. A da can baya, kin mana biyayya, kin ba mu damar da musulunci ya ba mu cewa mu zaɓa miki miji kina budurwa. To a yanzu kuwa dama ce ta dawo kanki, saboda haka ki zaɓi wanda ke ga shi kike so.
Abba, ni ba ni da zaɓi, kamar yadda kuka zaɓa min a baya. Yanzu ma idan kun min zaɓi, zan zama mai biyayya a gare ku.
To Allah ya miki albarka. Mun ba ki zaɓi a yanzu, ki zaɓa kanki.
Abba, na zaɓi Yusuf domin ni a ganina shi ya fi cancanta. Ya san darajar iyayena sosai.
To alhamdulillah.
Allah ya miki albarka.
Mafi yawan zato na zuciya shi ne ke kasancewa a zuci kai. Ƙudiri mai kyau, furci mai kyau, umarnin ɗaha ne. Falyaqul khairan aw liyasmut. Faɗa alkhairi ko kai shiru. Ikilasinka shi yake tabbata. Komai ka zata sai ka ga ka tsinta. Zaci alkhairi ka ga alkhairi, da kare sharri shi za ka gani. Zaton ka wataran zai tabbata. Zaci alkhairi ka faɗa ko ka yi shiru. Amma nake so a zuciyata, wane masoyi ta yani gani, wane ne dai dai da ni. Nutsuwa ta zarce san zuciya, wane nake so ina mafita. Na kyautata uwa da uba, sun so ni sanda ba zan musu ba. Iyaye sun muni sanda ba zan musu ba. Tilas ne na yau ƙudiri, nemi su sakayya ta gari. A rainai ƙudirin alhairi, zaɓinsu shi ne zaɓi na gari. Wa nake so, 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 wa nake so.